To kaji, yanzu nan dai 'yan ta'adda wani sabon bidiyo nasu ya bayyana waɗanda suka fito suna ikirarin cewa sun tuba. Bayan tuban nasu kuma aka hango gashin kumar da aka yi wa al'ummar musulmai suna cikin sallah a cikin masallaci. Lalle babu shakka yanzu kuma sabon bidiyo ya sake fita a dangane da 'yan ta'addan da suka fito suka ce suna neman yafiya a dangane da irin abin da suka aikata tare da yin salatuttuka iri daban-daban, wanda yanzu haka ɗin nan yau ɗin nan a sabon bidiyon nasu sun fito suna yin salatul fati. Lalle babu shakka wannan al'amari dole zai baka mamaki ta yadda 'yan ta'addan Najeriya suke wasa da mutane kamar ƙwallo. Lalle babu shakka duk inda suka so sukan buga mutane. Yanzu dai sun buga mu a ɓangaren yanayin yadda suke neman tuba tare da nuna mana cewar su na Allah ne. Lalle babu shakka gwamnatin Najeriya ta ɗau hakan da cewa wani babban uzuri za a masu. Sannan kuma yanzu haka shi kansa ƙaramin ministan tsaro, wato dai Bello Matawalle, ya fito da wani sabon bidiyo nasa inda yake bayyana wa duniya cewa hakika fa a yanzu ne za a fara asalin yaƙi tsakanin 'yan ta'adda da kuma sojojin ƙasa Najeriya, duba da yanayin yadda 'yan ta'addan suke ci gaba da illata sojojin ƙasa Najeriya tare da kuma illata al'ummar ƙasa Najeriya tare da illata tattalin arzikin ƙasa Najeriya tare da kuma kawo koma baya a dangane da abin da ya shafi dukkanin wani zaman lafiya na ƙasar ta Najeriya, ɓangaren kama talakawa tare da azabtar da talakawan ƙasa Najeriya tare kuma da karɓar kuɗin fansa a hannun talakawan ƙasar ta Najeriya. Da cewa mun hango wani sabon bidiyo shi ma ɗazu da ya bayyana, shi ma kuma na tonon silili ne a dangane da waɗansu shugabanni waɗanda ake zargin su da cewa suna da hannu dumu-dumu a dangane da ta'addancin da ake aiwatarwa a cikin ƙasar ta Najeriya, kan cewar su ne waɗanda suka ɗauki nauyin ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya, sannan kuma su suke sayowa da 'yan ta'addan makamai, sannan kuma su suke ba su hanyoyi irin da dama inda za su samu makaman. Sannan kuma dukkanin a ita kanta wainar da ake soyawa tana fitowa ne daga hannun shugabannin nan masu madafun iko. Wannan yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda yake ba abu ne mai kyau ba. Sannan kuma ana ganin cewa idan dai har an ci gaba da yin hakan, lalle babu shakka babu ranar da za a kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar ta Najeriya, sakamakon waɗansu dalilai da kuma waɗansu hujjoji da ake tattarawa. Yaya ne 'yan ta'adda suke samun makamai? Waye ne yake ba wa 'yan ta'adda horon harbi? Ta yaya ne 'yan ta'adda suke samun masaniyar jami'an tsaro sun taho wajensu? Ta yaya ne 'yan ta'addan ma suke ta'addanci har a ce akwai wani waje da yake a cikin ƙasa Najeriya wanda yake gwamnatin Najeriya bata san da shi ba? Ina amfanin jiragen sojojin saman Najeriya waɗanda suke yaƙi ta sama ta ƙasa? Ina amfanin igwa-igwa ta sojojin Najeriya? To, lalle babu shakka akwai aya tambaya iya nan kaɗai. To iya wannan ne yake sa mutane da dama suke shiga rudani a dangane da maganar ta'addanci na ƙasar ta Najeriya, tare da nazari tare da kuma samo amsa akan ganin cewa lalle babu shakka ga baki ɗaya 'yan ta'addar da suke a cikin ƙasar Najeriya ɗaukar nauyinsu ake yi, tare da kuma ana sani, saboda 'yan ta'addan sukan iya zuwa su yi ta'addancin su sannan kuma su fece ba tare da an musu komai ba. Sannan kuma sojojin idan an musu magana wasu lokutan sukan iya cewa rashin umarni. To a yanzu dai Bello Matawalle kam ya ce ya ba da cikakken dama da kuma umarni. Ya ce babu maganar cewa a kama ɗan ta'adda wai ko akwai shi kotu ko a yanke mai hukunci ko wani abu makamancin haka. Ya ce kotun tafi da alburushi, wato dai duk wani soja idan ya ga ɗan ta'adda kawai ya harbe shi in dai har ya kama shi da dalilai da kuma hujjoji, kada kuma ya kasance ana kashe waɗanda basu ci ba basu gani ba. Sannan ya ce wannan al'amari ba wai iya na sojoji ba ne, har da su kansu al'umma irin na gari. Ya ce ya dace a ce su kansu al'ummar gari su ma su dage wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen ta'addanci a dangane da irin al'amuran da suke faruwa a ɓangarorin wajajensu, ta ɓangaren bawa su kansu jami'an tsaron rahotanni irin wanda za su kawo ƙarshen ta'addancin. Wannan shine abin da ya dace yanzu haka a haɗa kai da fata, sannan a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin cewa an yaƙi ta'addanci ta kowane ɓangare. Lalle babu shakka wannan sabon bidiyo a yanzu haka da ya bayyana yake kuma trending, idan mun dawo kan maganar bidiyon za mu tabbatar da cewa an nuna cewa Bello Turji shine wanda yake neman yafiya, sakamakon a lokacin da su kan sojojin Najeriya suka fatattaki 'yan ta'adda suka sha da kafafunsu, mun ji sun bayyana cewa Bello Turji ya fada cikin dajin Zamfara, sannan kuma yana neman ɗauki, sannan kuma an raunata Bello Turji, sannan an kashe waɗansu daga cikin membobinsa har guda bakwai, sannan kuma an kashe wani wanda ake tunanin cewa yana da ruwa da tsaki, sannan yana da alaƙa da Bello Turji ta kusa ba wai ta nesa ba.
Sannan kuma daga bisani an ƙara bayyana cewa lalle lalle fa Bello Turji yana nan a cikin wannan daji na Zamfara. Sannan daga bisani kuma shi kansa shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa ya fito ya bayyana cewa ai Bello Turji ya zo yana neman yafiya a dangane da irin aiwatar da ta'addancin da ya a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai kuma daga bisani sai aka ji shi kansa Christopher Musa ya zo ya ce Bello Turji yana so zai miƙa wuya. To sai aka kasa gane menene gaskiya al'amari. Su kuma talakawan Najeriya nan take ne suka hau shi kansa Christopher Musa, shugaban sojojin Najeriya, tare da tambayoyi iri na cewa kamar haka: menene abin da ya sa shi zai zo yana wannan maganganu na cewa ai Bello Turji ya zo yana cewa yana neman yafiya? Ina sabon bidiyon Bello Turji bayan da aka ce Bello Turji ya bata a cikin dajin Zamfara bayan da aka kai mai hari a cikin ƙarƙashin ƙungiyar nan ta Operation Fansan Yamma, wato dai ta dakarun sojojin Najeriya? An ce sun kai mai hari, sannan kuma yana cikin daji, ba a san ma takamaimai inda Bello Turji ya yi ba. To menene dalilin da ya sa shi Christopher Musa zai ce yanzu Bello Turji ya ce yana neman yafiya, sannan kuma yana so a yi sulhu? A ina ya samu masaniya? Ina bidiyon Bello Turji da yake faɗan haka? Sannan kuma ina wani audio recording nasa, tunda dai an riga da an san fuskar Bello Turji, sannan kuma an san muryar Bello Turji, duk wanda aka ji za a iya gamsuwa da ɗaya daga ciki. Lalle babu shakka irin wannan tambayar ce su kansu a al'ummar Najeriya suka dinga wa shi kansa Christopher Musa. Sannan daga bisani waɗannan masu neman yafiya a dangane da irin harkar ta'addancin da suke yi sai ya bayyana a matsayin cewa shi Bello Turji ne ya kuma ke neman yafiya, sannan kuma ya ce har da tawagarsa ga baki ɗaya suna neman yafiya akan abin da suka yi a cikin ƙasar ta Najeriya, tare da nuna cewa Allah Subhanahu wata'ala baya son abin da suke aikatawa, kuma su ma sun ji sun gani, su ma sun daina. Sun san da cewa sata suke yi, sannan kuma suna yin kidnapping, sannan kuma suna yin ta'addanci. Wanda shi Bello Turji kuma a cikin maganganunsa da ya saba yi yau da kullum a cikin bidiyonsa, inda ya sha bamban da cewa Bello Turji ne, ya saba cewa shi jihadi yake, yana kare haƙƙin martabar 'yan uwansa Fulani ne, shi ba ɗan ta'adda ba ne. Abinda Bello Turji yake cewa kenan. A yau kuma sai muka hango su wa'annan sun amsa da cewa su 'yan ta'adda ne, sannan kuma suna yin wannan ta'addanci ne a bisa ba suna so ba, amma kuma yanzu haka suna so yanzu za su daina wannan ta'addanci, saboda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya ƙaunar ta'addanci, sannan kuma Allah Subhanahu wataala ya haramta ta'addanci. Wannan shine hujjar, sannan shine kuma dalilin su na daina ta'addancin a cikin ƙasa ta Najeriya. Amma shi kuma Bello Turji lokaci zuwa lokaci yakan iya bayyana wa ƙasa Najeriya cewa shi fa yana yin ta'addancinsa ne ba don komai ba sai don yana da hujjoji da dalilai. Lokacin da 'yan banga suka je suna kashe al'ummar Fulani, babu wanda ya masu magana, ba wanda ya ce ta tafi a sauƙi. Duk da cewar idan ka tambayi Bello Turji ya kawo ma lokaci guda ɗaya da aka je aka kashe Fulani da ba su ji ba ba su gani ba, ba zai iya taɓa kawo ma hujja ko kuma dalili ba. Yasa daga bisani Fulanin da suke gari suka fara barranta kansu da cewa su 'yan uwan Bello Turji ne. Daga bisani idan Bello Turji ya tashi yin bidiyoyi yakan cewa Fulanin daji, ba Fulanin da suke gari ba. Ya ce Fulanin gari sun riga da sun bar wa al'ummar gari tun da daɗewa, su ba nasu ba ne. Wato dai Fulani da suke a cikin gari, Bello Turji ya nuna cewa ko su idan tsautsayi ya zo da cewar ya kama su, to lallai fa babu shakka sai sun bashi kuɗin fansa ko kuma ma ya kashe su ko ya azabtar da su. Babu wani maganar ɗaga ƙafa na cewa su 'yan jinsin su ne, tuni ya baro Hausawa su da kuma sauran jinsi jinsi da ƙabilu ƙabilu irin wanda suka kasance na wa'inda ba a cikin daji suke ba. Ali babu shakka wannan shine irin ƙudurin Bello Turji akan Fulanin. Sai dai kuma fa abin da zai baka mamaki, har Fulanin dajin Bello Turji bai ƙyale ba, yana kore masu shanu, sannan kuma yana ɗauko mutane ya ce sai an kawo masa kuɗin fansa. Duka kowa kan mai uwa da wabi yake. Za mu iya kiran wannan ta'addanci na Bello Turji, idan muka yi duba da wani bidiyo da muka kalla ɗazu na tonon silili, da cewar lalle babu shakka wannan bidiyo gaskiya ne. Sakamakon yanayin yanda wani mai tonon silili yake tonon silili akan cewa ai wannan ta'addanci na ƙasa Najeriya wasu manya ne suka ɗaure mai gindi, sakamakon ana tara musu kuɗi, su kuma suna amfani da wannan kuɗaɗe domin su kashe wutar gabansu. Wannan ta'addanci da ake na kidnapping da ake sato mutane, lalle wasu manya ne suka ɗauki nauyin ta'addancin, suke siyo wa 'yan bindiga bindigogi tare da makamai irin wanda za su yaƙi mutane, sannan su kuma a zo a samu a tara musu wa'annan kuɗaɗe je su kashe, tunda sun fi sanin Fulanin darajar kuɗi, tunda su kawai a jahilce sai dai a ba su ƙwayoyi da giyoyi su sha su je suna yin abubuwan da ba su dace ba. Wannan shine irin fassarar da aka yi a yanzu haka dai akan ta'addancin. To amma dai mu ba mu wata masaniya akan cewa menene gaskiya al'amari a yanzu. Sai dai mu bar wa Allah Subhanahu wata'ala, shi kaɗai ne wanda ya fi mu sanin abin da ba mu sani ba.
Kuma muna fata da roƙo Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Amma dai a yanzu ga da suka fito da sabon bidiyon su na neman tuba, sannan kuma suna neman alfarma. Shin masu sauraron mu na yau da kullum, in mun haɗe a comment section, me za ku iya bayyanawa a dangane da wayannan 'yan ta'adda da suke neman yafiya? Yafiyar za a yi musu? Ko kuma dai kuna da wani abu da yake a cikin ranku? Ku bayyana mana, mu bayyana a nan gaba, sannan kuma mu ci gaba da samun muku rahotanni. Masu sauraron mu na yau da kullum, ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, Kannywood TV, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Mun gode.